Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Da Ni Ta Dace. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Gefen swimming pool ɗin an ƙawata shi da fararen kujeru na zama da na kishingiɗa. Ga furanni masu ba da ni'imtaccen ƙamshi gefe da gefe, kejin tsuntsaye ne a rataye suke ba da sauti mabambanta. Ya daɗe tsaye yana kallon tsuntsayen sannan ya juya ya koma ta inda ya shigo. Ɓangaren da ya fahimci ɗakinsa ne ya shige ya maida ƙofar ya rufe da key. Dan shi kam babu inda zai kuma fita balle a cika masa kunne. Wayoyinsa ma rufe su yayi ya jefa a gado ya shige bathroom. Ai kuwa duk kiransa da aka yi ta turo 'yan aiki su yi babu wanda ya yi nasarar samun ƙofar a buɗe. Wayarsa daman ta ƙi shiga, haka aka haƙura aka ƙyale shi. Duk da ya ji haushin abin da ake shirya masa, amma abu biyu sun masa daɗi: yadda aka tsara gidan da kuma nisanta shi da aka yi da mayyar yarinyar can Iman. Sai da suka kwana 3 da dawowa sannan mahaifinsa Alhaji Hassan Gebi ya tara su. Babu wargi balle raini ya shigo kai tsaye ya kalli Samir ya ce, "Yau saura kwana 11 aurenka da bikinka. Komai an riga da an kammala, saura zuwan ranar kawai da yardar Allah. Da wannan zan maka umarni, ban ce yau ba saboda mai yiwuwa kana son ka ɗan kintsa. Amma ya zama dole gobe ka je ka ga yarinyar, kuma idan dai kai ɗana ne to ba ka gaji rashin ɗa'a ba, don haka ka je musu da halin girma. Ka mutunta iyayenta, kasancewarsu marasa ƙarfi ba shi yake nuna rashin darajarsu ba. Ka ji ko?" Baƙin cikin da ya danne zuciyar Samir ne ya hana shi magana. Amir ya kalle shi ya taɓa shi da ƙafa. Jin shirin ya yi yawa amma bai ce cancel ba. Cikin fushi Alhaji ya ce, "Baka ji abin da na ce ba ne?" Da sauri Amir ya dariya ya ce, "Ai baka gane ba ne Dad. Ni fa Bros ya sha faɗa min yana jin kunyar maganar auren nan da kake masa. Komai kake son sanar da shi kawai ka faɗa min sai in faɗa masa da kaina. Wannan kuma ku kuka sani, kai da zaka tafi training? Ai kai ba za a yi auren nan ma kana nan ba, jibi za ka tafi. Kafin ka tafi da kai, kafin ka tafin ka je gidan malam ka sanar da shi ya saka ka a addu'a." Ya tashi ya bar musu gurin yayin da Amir ya saki ihun murna ya rungume Samir. Takaici ya sanya Samir ɗin tunkuɗe shi ya bar masa gurin. Bai bi ta kanshi ba ya yi ɗakin gwaggonsu yana ihun murna, wannan shi ne kowa da abin da ya karɓe shi. Wai maƙwabcin mai akuya ya sai kura. A fusace ya daki ƙofar gate ɗin gidan shi ya shiga, duk da yana cikin matsanancin fushi hakan bai hana shi ganin sababbin motocin da suke ɗaukar idanu a farfajiyar gidan nashi ba. Guda uku ne masu masifar tsada da ɗaukar hankali, dukkaninsu ɗauke da ESJB. Kamar yadda suke a sauran motocinsa na baya. Maimakon ganin wannan gata da aka masa da babu ko sisinsa ta faranta masa rai, sai ya sake shiga ƙunci da ƙunar rai, ya wuce cikin gidan kamar iskar kaka. A kan kafet ya zube, idanunsa har sun rine saboda ɓacin rai, ya ɗaura kanshi a kan hannayensa. Idanunsa suna kallon sama, shi ya san iyakar ƙuncin da yake addabar ranshi. Wane irin aure ne wannan za a masa? Wai dole ne gare shi ya auri Iman? Kai, anya ma Iman ɗin ce kuwa? Idan Iman ɗin ce, da za ta yi masa maganar da ta masa da safe? Samir, ka yi haƙuri ka rungumi ƙaddararka. Ban san me yasa kake ƙin aure ba, amma ina da tabbacin ko ma mene ne zafin da kake ji na auren bai kai zafin da nake ji na rasa soyayyarka ba. Domin ita soyayya abar buƙata ce a rayuwar kowa. Saɓanin ƙiyayya da ita kanta take ƙin kanta da kanta. Girgiza kansa ya yi da ƙarfi ya ce, "Wace ce? Wacce yarinya ce? Sai na tabbatar da ta yi da na sanin aurena." Ya rintse idanun shi yana sauke numfashi da sauri da sauri. Da safiyar yau Abban Maryam ya haɗa su da umminta kafin ya fita shago. Bayan nutsuwarsu ya fara magana da cewa, "Tun da farko zan fara da alhamdulillahi domin in gode wa Ubangijin da yake sarrafa komai ta yadda duk ya so. Wanda cikin ikonsa da buwayarsa ya ƙaddaro mana namu sauyin a silar ɗiyar da muka haifa. Haƙiƙa Maryam, haihuwarki alheri ce a gare ni da ma mahaifiyarki baki ɗaya, ba wai don wani buɗi da ya shigo gidan nan ba, a'a. Mutunci da ƙima nake magana a kai. Na sami ƙima fiye da baya. Ana mutunta ni fiye da baya.
Na ɗaukaka a cikin mutane fiye da baya. Ga kuma shi kanshi buɗin da bana jayayya akan samunsa. Hakan ya sake gaskata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a idanun duniya. Daman ya sanar da mu cewa la faqara ba'dal ilmi, ma'ana babu talauci bayan ilimi. Yanzun da alfarmar ilimin da kike da shi, ga shi wadata ta yi da buɗi sun shigo rayuwarmu. Mun jajirce yayin da ke ma kika jajirce, Maryam. Duk talaucinmu da wahalar talla da kike yi, hakan bai hana ki tsayawa tsayin daka kika kwashi wannan garar arzikin ba. Babu abin da za mu ce miki sai Allah ya miki albarka. Ya baki rayuwar farin ciki duniya da lahira. Amin, Ummi da Maryam suka amsa a tare. Bayan ya tsahirta ya ci gaba da cewa, to a bayan haka Maryam, akwai wani hukunci da na yanke a kanki wanda ina da tabbacin za ki min biyayya, kuma insha Allahu hakan alheri zai zama a gare ki. Ummi ta ce insha Allah. Ya ci gaba da cewa, na ba da aurenki ga hannun da kike da mutunci da ƙima. Na ba da aurenki ga gidan girma, gidan mutunci. Ba za ki ji wane gida ba ne daga bakina, duk da ina azarbaɓi saboda ɗoki da in sanar da ke ɗin, amma gani ya kori ji. Mahaifin mijin naki ya sanar da ni cewa yau zai zo ku gana saboda yau saura kwana 10 auren. Daga lokacin da kika fahimci gidan da na ba da ke, za ki dage da ƙara yi min kyawawan addu'o'in da kika saba. Ko ba haka ba Ummi? Ya ƙarashe da dariyarsa ta manya. Ummi ma tana dariya ta ce ƙwarai ma kuwa Abban Maryam. Tunda Maryam ta ji wannan batu ta tsinci kanta da mummunar faɗuwar gaba, ji ta yi kamar numfashinta zai ɗauke saboda tsoro. Ta sunkuyar da kai, sai Abba da Ummi suka fahimci ta ji kunya ne. Ya tashi yana dariya yana cewa, to masha Allah, ni zan wuce shago, Allah ya sa mu dace. Ummi ta tashi tana masa rakiya tana cewa amin, yauwa kar ki manta a dafa min gyaɗar nan ta dahu sosai. Kin san ni bana son irin wannan dahuwar. Za a yi hakan, a dawo lafiya. Cewar Ummi. A ɓangaren Maryam, da ƙyar ta saita kanta ta tashi ta koma ɗakinta, ta rasa inda za ta tsoma rayuwarta. Ita ba ƙawa ba balle su tattauna lamarin ta ji sanyi. Dole ta shirya ta je gidan antinta, za su yi hirar da ta samu sauƙi a ranta. Wai ma za a aurar da ita ma ga wa? Waye shi? Yana son ta ko kuwa shi ma kamar yadda aka mata ne? Me zai sa Abba da Ummi su amince da wannan aure ba tare da sun so juna ba? Sai ka ce an gaji da ita. Hawaye ne suka fara bin kumatunta, tana jin zuciyarta tana tsuma. Gaskiyar magana Ummi da Abba ba su kyauta mata ba a karo na farko a rayuwarsu. Ta ɗau lokaci a kwance kafin ta share hawayenta ta tashi ta shige wanka a banɗakin da ke cikin ɗakin nata. Ummi tana ƙoƙarin ɗaura gyaɗa a wuta, Maryam ta shigo kicin shirye tsaf cikin riga da siket, ta yi kyau sosai. Ta fito a hajiyarta don hatta fatarta ta sauya, ta yi shar da ita. Ba lallai wanda ya san ta a duniyar tallan fiye wata ya mata kallo ɗaya ya gane ta ba. Yo daɗi ko na sati ne ai ba daga nan ba, balle har da su zuwa ƙasa mai tsarki. Annurin imani ma wani abu ne. Maryam, har kin yi wanka ne? Ta durƙusa kusa da ita ta maraice ta ce, i Ummi, don Allah ina son zuwa gidan Anty Nafi. Ummi, kar ki ce a'a. Ta ƙarashe da shagwaɓa. Ummi ta yi murmushi. Ƙaunar ɗiyar tata ya ƙara shigarta. Kai Maryam rikici. Yanzu kwata-kwata kwanaki 4 ne fa, amma har kin wuce gajiya za ki fara fita. Ni fa Ummi ban wani gaji ba daman. Kawai ki bar ni in je don Allah, ba zan daɗe ba. To shi kenan, amma kamar yadda kika ce ki dawo da wurin, kin san abbanki ya ce za ki yi baƙo ko? Bata ce komai ba, ta sunkuyar da kai ta fice don faɗuwar gaba ta sake ji. Ummi ta yi dariya tare da girgiza kai. Saboda ɗoki da sassafe Amir ya fita yana yawo gidajen ‘yan uwa yana sanar da su zai tafi training na soja. Kowa murna yake taya shi saboda an san ba abin da yake so kamar wannan. Daga gidan Alhaji Sada ƙanin mahaifinsu sai ya wuce unguwar Malam domin suna kusa da juna. Yana yankowa kwanar unguwar idanunsa suka sauka akan Maryam da ta fito daga lungunsu. Tana tafiya a hankali. Da idanu ya bi ta ya saki murmushi ya ƙarasa daidai inda take ya tsaida motar kamar zai take ta. Ta ja da baya tana hararar motar cike da masifa, ya zuge glass yana murmushi. Cikin tsokana ya kashe idanu ya ce, sarauniyar Faliyaram. Baki ta buɗe ta ce, Amir, yes, ya aka yi? Wannan gayun sai ina, ga dukkan alamu wannan ranar sa'a ce a gare ni. Dan na san na riga saurayinki ganin wannan kwalliyar, ko ba haka ba? Rasa wacce maganar za ta yi, ta yi ta hararar shi a karo Ta yi ƙara hararar shi a karo na biyu ta ce, kai Amir, wallahi ka fiye surutu. Yanzu wace tambayar zan amsa maka? Ki amsa min gaba ɗaya, amma dai kin san gaskiya na faɗa, kin yi kyau kuma na riga saurayinki ganin kyan naki. Saura abu ɗaya da zan masa na ci shi a yaƙi. Ki shigo in kai ki duk inda za ki je domin ni yau ranar farin ciki ne a gare ni. Burina ya gama cika. Ko me kike so zan miki, sarauniyar Faliyaram. Dariya ta yi ta tafa hannayenta ta ce, kai, ka san me? Da kai mawaƙi ne ko? Da za ka fi dacewa da wannan gurin. Ya ja haɓarsa ya ce, haba, ni kuwa kin ga soja ne har ma ka zama kenan. Ai ina faɗa miki akwai labari yanzun dai shigo mu je. Bai dace ki tsaya a kan hanya ba da girmanki. Ta waro idanu ta ce, ni? Ya mata wani irin kallo ya ce, i, menene ko ba kya son mijinki ya gan mu tare? Ba ta san ta yi suɓutar baki ba sai bayan ta ce, i, mijina ɗan bala'i ne zai tara maka gajiya. Dariya ya ƙyalƙyale da shi ta tsaya kallon sa har ya tsagaita ya ce, ni kina ban dariya ma, mace fa allurar cikin ruwa ce. Mai rabo ka ɗauka, kika sani ko rabona ce tunda ba a ɗaura ba. Ta harare shi ta ce, ni dai don Allah ka wuce ka bar ni in yi tafiyata. Baka san ba ni da wani lokaci mai tsayi ba. Ya tsime sannan ya kafe ta da idanu ya ce, kina son hakan? To ki shigo mu je, idan ba haka ba babu wanda ya isa ya ɗauke ki ina tsaye a nan gurin. Kallon kallo suka yi, Amir ya zamar mata alaƙaƙai. Dan ta fahimci gaskiyarsa ya faɗa, ita kuwa ba za ta koma gida ba. Dan fitar tata tana da matuƙar muhimmanci duk da tsayuwar da suka yi da shi. Ta ji sanyi sosai a ranta, buɗe ƙofa ta yi bayan ta harare shi. Za ta shiga baya, ya yi saurin cewa, yi haƙuri gimbiyar Faliyaram, gaba za ki zo ki zauna. Ta buga murfin ƙofar ta koma gaban ta shiga tana cika tana batsewa, ya ƙyalƙyale da dariya. Yana kallon ta sannan ya ce, ina za ki je ne? Da sauri ta ce, gidan yankan kai. Ya sake kwashewa da dariya ya ce, amma ke ko? Ta juya gare shi fuskar ta haɗe. Ya dakata da dariyar ya ce, okay, I'm sorry. Ya zama serious ya ja motar suka harba titi kafin ya kai ta gidan Anty Nafi. Har ya saka ta dariya saboda barkwancin shi. A nan yake faɗa mata zai tafi training ɗin soja, ta masa fatan alheri amma haka kawai ta ji jikinta ya yi sanyi. Ta kuma kasa sanar da shi aurenta nan da kwana 10. To ta faɗa masa a kan me? Auren dole ko me? Ba ta jin za ta iya sanar da shi wannan aure. Da kanshi ya buɗe mata ƙofa ta fito jiki a sanyaye ya kalle ta yana mai nazarinta. Ya yi gyaran murya ya ce, ya na kamar ba ki da walwala? Ko na faɗi wani abu marar daɗi ne ko dai kewata kika fara yi tun daga yanzu? Ya ƙarashe da tsokana, ta yi saurin dariya ta ce, haba dai, ai ni sai dai in huta da surutunka. Bye bye, Allah ya baka abin da ka je nema. Ta fara tafiya za ta shiga gida, cak ta tsaya saboda muryarsa da ta ji cikin salon waƙa. Gimbiyar Faliyaram, zan kai ki can Faliyaram na mai da ke sarauniya. Zan jure kaifin takobi a can Bauchi da dajin Yankari. Dariya suka yi a tare ta ce, kai, da gaske fa waƙar ka yi. To gaskiya mu nemo Rara ko M Sharif sai kawai a ɗora. To ba ga shi ba har kin dawo da walwalarki. Shikenan ni zan wuce, Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Amin, Allah ya tsare ka ya baka nasara. Amin, na gode. Ya juya ya buɗe motar ya shiga ya bar gurin suna ɗaga wa juna hannu. Jikinta ya yi sanyi, a haka ta juya ta shiga cikin gida, ita kanta bata san me ke damunta ba. Tun bayan dawowar Maryam daga gidan gwaggonta take kwance a ɗaki, kasancewar ta ce wa umminta bacci za ta yi. Saboda kanta da ke ciwo ya sa bata shiga ɗakin nata ko ta duba me ya hana ta fitowa ba. A gurin Maryam kuwa dama ce ta samu ta kuka tun tana yin zallar hawaye har ta fara shishsheƙa, ba komai ya jefa ta a wannan hali ba sai jin cewa an ba da ita ne ga maƙiyinta na har abada, Samir Gebi. Mutumin da ya tsane ta tun kafin ya ganta, ana soyayya a ganin farko, amma tasu ƙaddarar ƙiyayya ce a gani na farko. Ta rasa wanda za ta tara da maganar cewa Samir maƙiyinta ne. Dan sai an tambaye ta ta yadda aka yi ya zama maƙiyinta. Domin dai waya da wallet da ya haɗa su a gurin iyayenta jefarwa ta yi. Wayyo Allah na shiga uku na. Ta ce cikin kuka tare da ɗaura hannu a ka, kasancewar ta ɗaga murya ya sa Ummi da ke tarar ruwa a famfo ta jiyo ta. Da sauri ta kashe famfon ta je ta ɗaga labulen ɗakin Maryam ta ce, ke Maryam, menene? Kukan ya riga da ya ci ƙarfinta, bata iya dakatar da shi ba sai ma ƙara shi da ta yi.
Ummi ta shige cikin ɗakin ta tallafo kanta ta ce, "Subhanallahi Maryam, lafiyarki kuwa?" "Ummi, zan mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa? Ko baki da lafiya ne?" Ta samu tsira don dama bata san me za ta ce ba. "Ummi, kaina, kaina zai fashe." Ta ƙarasa da sake rikicewa Ummi a hannu, duk sai ta ruɗe Ummi. Ta dinga salati, ƙarshe ta kwantar da ita ta fice zuwa ɗakinta. Wayar Abban da ta kira ta sanar da shi abin da yake faruwa. Hankali a tashe ya ce ga shi nan zuwa, ya rufo shagon. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.